A irin tataɓuzar da take faruwa a jihar Kano sanadiyyar tsige tsohon sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu, har ya zuwa yanzu dai lamarin ya ƙi lafawa, yayin da wasu kuma suke murna samun dami a kala, wasu sun koma gefe ne takaicin ya dame su. Duk a sanadiyyar tsige sarki da gwamnan jihar Kano ta yi a 'yan kwanakin bayan da suka gabata. Wata takardar da muka samu tana ta faman karakaina a shafukan sada zumunta na zamani ta bayyana yadda Naziru M. Ahmad, sarkin wakan sarkin Kano, ya ajiye mukaminsa na tsohon sarkin Sanusi da ya bashi. Takardan wacce aka rubuta ta a ranar 13 ga watan Maris ɗin nan ta yi bayani kamar haka. Na rubuta wannan takarda ne domin in sanar da hukuncin da na yanke. Na yi murabus daga makamina na sarkin waƙar sarkin Kano, wanda zai fara daga yau 13 ga watan Maris na shekarar 2020. Ina godiya matuƙa akan wannan makamin da aka bani, ba kawai ga masarautar Kano ba, ina godiya ga jihar Kano baki ɗaya. Hakan kuma ina godiya ga masarautar da irin damar da ta bani na yi aiki da ita na tsawon shekaru ɗaya da wasu abu. Wannan wata dama ce da na samu da kuma zan ci gaba da cin ribanta har ƙarshen rayuwata. Ina fata za ku yi na'am da wannan hukunci da godiya tawa, naku a koyaushe,